Barista, yau gashi an yi zaman kotu na ƙarshe, yayin da masu ƙara suka gabatar da dukkan hujjojinsu, su kuma masu kariya suka gabatar da dukkanin hujjojinsu da shaidunansu. Me za ka iya cewa akan wannan zaman kotu na yau?
To, sanin kowa ne da cewa jiya an ɗaga wannan shari'ar zuwa yau Talata saboda wanda ake ƙara na huɗu, wato jam'iyyar APC, ta ci gaba da kawo kariyar da za ta kawo a cikin wannan shari'a. Jiya na ambata da cewa sun aiko abin da ake ce ma schedule of witnesses, inda suka nuna za su kawo mutum tara yau. To kuma gaban kotu, duk wanda ke cikin kotun ya gani, bancin mun shiga, shi lauyan APC ya tashi ya ce suna da shaida, shaidu duka kuma za su ci gaba da gabatarwa. To suka gabatar da shaida guda gaban kotu, wanda yake duk wanda ke cikin kotu ya ga mu lauyoyin General Bande yadda muka yi mashi tambayoyi, kuma duk wanda a cikin kotun nan ya gamsu, kuma mu kanmu lauyoyin Bande mun gamsu da irin tambayoyin da muka yi mai. Jiya na ambata da cewa idan suka ga tambayoyin sun yi musu zafi, za ka ga za su ce sun dakatar da ci gaba da shari'a abin nan. Kuma koyo haka ya faru. Muna mu wannan tambayoyin na shaida farko tambayoyi kawai suka shi lauyan APC ya tashi ya gabatar da kan shi da cewa sun rufe shari'a su yau. Wanda yake rufe shari'ar da sun kai yau ya nuna da cewa gaba ɗaya an rufe gabatar da shaidudduka gaban kotu. Yau Talata 15 ga watan August 2023, gabatar da shaidudduka ya ƙare gaban kotu zaman sauraren ƙarar gwamna a jihar Kebbi, wadda yake General Aminu Bande da jam'iyyar PDP suka yi ƙarar jam'iyyar hukumar zaɓe ta ƙasa da Nasiru Idris da Abubakar Umar Argungu da jam'iyyar APC. A bayan an gama, shi mai kariya na huɗu ya gama, al'adar ci gaba da gudanar da shari'a a wannan tribunal din, abin da ya rage a yi filing abin da ake ce ma jawaban lauyoyi na ƙarshe, wanda ake ce ma written addresses. To already kuma a cikin pre-hearing report an nuna da cewa wanda zai rubuta bayanin shi na ƙarshe shine wanda ya kawo shaida na ƙarshe. Don haka waɗanda ake ƙara su za su fara rubuta bayanansu na ƙarshe, wanda yake an ba su kwana 6, wanda zai fara daga gobe. Idan suka rubuta cikin kwana 6 suka kawo muna, mu kuma muna da kwana 4. Sannan kuma idan mu muka rubuta muka ba su, su kuma suna da kwana 2. Don haka idan ka haɗa, kwana 12. Cikin kwana 12 za a rubuta jawaban lauyoyi na ƙarshe a gabatar gaban tribunal. To bayan an yi wannan, tribunal ta ɗauki 29 ga watan tara, wato September, za a dawo inda lauyoyi za su yi jawabansu na ƙarshe, wanda yake daga shi kuma sai hukunci. Don haka an gama, an rufe gabatar da shaidudduka. Abu biyu ya rage yanzu gaban tribunal ta sauraron gwamna. Na ɗaya, jawaban lauyoyi na ƙarshe. Na biyu, hukuncin kotu, wanda yake kamar yadda na ambata, za a yi jawaban lauyoyi ran 29 ga watan Satumba 2023. Hukunci kuma na alƙalai ne, wanda yake su suna iya sa kowace irin rana, wadda idan sun gama rubuta hukuncin su ce a zo ranar kaza don a saurari hukunci.
Kenan ba a ranar da an haƙa da jawaban lauyoyi na ƙarshe za a sa ranar da za a yanke hukunci ba ko?
Wannan kamar yadda na ambata, abin ga dama ce ta alƙalai. Yana iya yiwuwa da aka gabatar da hukuncin su ce a saurara gobe su yi hukunci, yana iya cewa kuma su ba da wani lokaci, damar su ce. Amma dai aikin lauyoyi zai ƙare 29 ga watan Septemba gaban wannan tribunal ɗin. Da an yi adopting written addresses, judgment na alƙalai ne, suke da alhakin su faɗi ranar da za a dawo don su karanta hukunci a cikin wannan shari'a.
Masha Allah.
Allah ba mu nasara.